Wato ina kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya da mahukuntan wannan makaranta da Sunusi Lamido ya kai kan shi da sunan ya koma makaranta, da su kula. Zuwan wannan mutumin makaranta zai ja ma yaran da suke karatu cikas da matsaloli. Na farko, abin da na kalla a wannan bidiyon ya ja hankali na: mutum a matsayinka na ɗalibi ka shigo makaranta, me ya kai ɗalibai miƙe maka kai ba malami ba? Abu na farko kenan. Abu na biyu, karatun fa ba za a yi shi ba tunda yana cikin ajin sai ya zo. To idan matsala ta samu bai zo makarantar ba, ya wani hali ɗaliban da suke cikin ajin za su kasance? Abu na uku, shi kanshi malamin da ya kamata ya mai da hankali ga ɗaliban shi ya koya musu karatu, ya bar ɗaliban ya koma ya mai da hankali akan Sunusi, ya bar ɗaliban gaba ɗaya. Sannan wannan gaba ɗaya ya ɗau hanyar kashe karatun wayannan ɗaliban da yake aji tare da su. To ni ina kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha a kan su sallami mutumin nan, ya yi haƙuri ya koma ƙasashen da ya je ya dinga karatuttukan da ya yi, ya je karatu inda ba san ko shi waye ba. Amma wallahi muddin Sunusi ya ci gaba da zama cikin aji nan tare da yaran nan, wallahi zai cutar da su, zai cutar da karatunsu. Wannan shine shawara na zuwa ga gwamnatin jihar Kano, musamman ita gwamnatin jihar Kano ta tattara shi ta ce ya haƙuri, karatu da duk wanda zai je waje yi. Amma bayan da yaran da iyayen suka tattara kobo, sile da taro da sisi suka kawo yara suka sa su a makaranta, wai at the end of the day wani kawai ya zo saboda son zuciyar shi da son ra'ayin shi ya zo kawai bata musu karatun shi. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ɗau mataki. In kuma ba za a sallame shi ba, to a dinga karatu ana koyar da yara karatunsu ba tare da ko ya zo ba. Mu ko ya shigo, a yi banza da shi, a yi banza hofi da shi, cewa ba a san wani banza ya shigo ba. Haka kawai za a ɗau wannan matakin. Amma bayan za a ce kowa kuma ɗan ba wannan, kowa an koma social media kawai a harkan karatu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.